Yansuraka Allahu nasran aziza. Kullum nasarar Allah tana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da masu taimakon addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Wannan aya tana nuna isan Abubakar cikin musulunci. Allah ce daga Annabi sai Abubakar, su biyu kawai suka shiga kogon dutse, suka fito, Allah ya taimaka musu suka isa Madina lafiya. Saboda haka wannan ayar daga ita da mutum zai ce bai yarda da Abubakar ba sahabi ba ne, to mutum ya karyata wannan aya kuma ya ridda. Da duk wanda bai yarda da girman Abubakar ba yana cikin mugun haɗari, don shi ne na ɗaya cikin sahabbai. Shi ne ya yi aboki da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana da shekara 18. Annabi lokacin yana da shekara 20. Sai da aka gama dukkan zamanai aka shekara 20, Annabi ya ce Allah ya aike shi, ya ce ya yarda. Ya ce ya yarda. Aka yi zamanan wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla. Ubangiji nan da nan sai ya maida kalman kafirci na kafirai ita ce faɗaɗɗiya a ƙasa, wa kalimatullahi al-ulya, kalmar Allah kuma ita ce madaukakiya a sama har abada. Yuzhiru ala dini kullihi din kenan, walau karihal mushrikun. Wallahu shi Allah azizu, mabuwayi ne, hakimun, gwani ne.
Sai addu'o'i.
Jama'a, mun zo iyakan inda za mu aje wannan karatu na wannan shekara. Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Allah sa bakinmu da suka zo lafiya, Allah sa su koma lafiya. Muna da baki daga nisan duniya, muna da babban bako daga Masar, Shehu Ahmad ɗan Shehu Ahmad Hafiz, shehun shehunan ɗarikar Tijjaniya na Masar, yana tare da mu. Muna da wani mukaddami ma daga Amerika. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da sauran mutane da suka zo daga cikin ƙasa da wajen ƙasa. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya wa mutanen da suke taimako mu, wanda suke taimako mu, duk wanda ya taimake mu Allah taimake shi, wanda suka taimake mu Allah taimake su, wanda Allah ya karfafe su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk mai taimakon mu Allah ya taimake shi, domin ya taimaki addini. Allah ya taimaki masu taimakon mu, Allah ya tsaya masu tsaya mana cikin sha'anin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Muna godiya wa mutanen gidan rediyo da mutanen talabijin da security da 'yan sanda da 'yan jarida da dukkan mutanen da suke tsayawa su ba da taimako cikin wannan harka. Kuma mun gode wa gwamnatin tarayya da take ba mu mutane da suna tare da mu. Mun gode wa gwamnatin jiha da suka ba mu taimako, suka ba mu wannan fili da muke amfani da shi a yanzu, suke ba mu taimakon security da muna godewa CP, kwamishinan 'yan sanda, Allah ya taimake shi. Hakika ya ba mu goyon baya, Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi ci gaba, albarka da sanar. Ya jama'a musulmi, don Allah muna kira a haɗa kai, don Allah mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Mutanen da suke neman, suke ta addu'a Allah ya haɗa kanmu, idan aka dubi wannan jama'a, hakika Allah ya karɓi addu'ar su, Allah ne ya haɗa kanmu. Wanda ya ce kan musulmi bai haɗu ba, to yana so ne a yi a yaga, ya yagi nasa cikin jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanmu haɗe ke, ga mu dai kowa ya ga wannan taro ya san lalle kan musulmi yana haɗe ne. Sai dai wanda yake neman ya yagi nasa da bai samu ba, shi ke ganin kamar musulunci kai bai haɗu ba. Amma alhamdulillah, kanmu ya haɗu. Duk wannan taro da ka gani, ba wanda aka aika masa da kuɗin mota, ba wanda aka yi masa alkawarin masauki, ba wanda aka yi masa alkawarin kuɗin sallama. Duk saboda Allah suka taso, saboda Allah suka zo, saboda Allah suke wannan taro. Hakika kowa ya ga wannan taro, taro ne wanda yake a shekara-shekara muke yin sa irin wannan rana. Wato shine babban taro na Najeriya gaba ɗaya wanda babu irinsa a shekara sai dai in ya sake dawowa. Taro na musulunci zalla, babu taro kamar wannan duk a Najeriya gaba ɗaya, duk a shekara gaba ɗaya. Taro ne na musulunci, na musulunci zalla, na musulmi zalla, masu fuskantar Allah shi kadai. Babu taro irin wannan. Kuma mun gode wa Allah, taron yana nuna mutane albishir, musulmi kansu a haɗe, sai dai wanda yake nema ya yaga.
Saboda ƙanƙantar ilimi da ƙanƙantar fahimta, shi ilimin addini hawa-hawa ne. Kamar yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya turo Jibrilu suka yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mal islamu, Annabi ya bashi amsa, mal imanu, Annabi ya bashi amsa, mal ihsanu, Annabi ya bashi amsa. To ko waɗanne mutane malamai akwai iyakan iliminsu. Wasu malamai iliminsu duk yana cikin makamul Islam. A makamul Islam a martaba ta farko suke, ba su kai martaba ta biyu ba. Domin Islam yana da hawa, shi makamul Islam din hawa uku ne, makamul iman din ma hawa uku ne, makamul ihsan din ma hawa uku ne. Martaba ta farko ta cikin makamul Islam shine at-tauba, sai al-istiqama, sai at-taqwa. To an kure makamul Islam kenan, sai a ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sai a dawo as-sidqu shine masauki na farko a cikin imani, wal ikhlasu wad dumaninatu shine ƙarshe na makamul imani. Sai a ji ya ayyuhal ladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki radiyatan mardiya. Wannan ke nan kuma sai a koma makamul ihsani. Makamul ihsani ba mai shiga wurin sai wanda yake da jagora, wanda aka yarda da shi a fadan Allah. Ba wanda yake iya shiga makamul ihsani sai dai ihsanu na lugha, ba ihsanu na istilahi ba. Ihsanu lugha kamar Allah ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Komai kai ka kyauta wa dan adam, kai muhsinun ne. Amma ihsani wanda Annabi ya fassara anta ta'budallaha ka annaka tarahu, in ba ka samu bawan Allah wanda Allah ya yarda da shi ba, ba za ka iya shiga wurin ba. Kamar dai mutum yanzu bako wanda ba ɗan ƙasa ba, yana da iko ya shigo Najeriya in an ba shi biza. To yana da iko ya tafi kowane gari har Abuja. Amma in an je Abuja, shiga fadan shugaban ƙasa ba bako ba ko ɗan gari, aƙalla sai ya samu mutum uku kafin ya shiga wurin. Mutum na farko zai ce masa, ina so a min appointment wajen shugaban ƙasa. Ya ce, to bari in tambayi wane. Wane ko ya ce, to bari in tambayi chief security. Da sannan a baka dama, a baka lokaci, in ka zo ƙofar gidan a rataya maka laya tukuna kamun ka shiga fada. Haka fadan mutane ma kenan, balle fadan Allah. Ba wanda yake da iko ya shiga fadan Allah daga makamul imanin nan, martaba guda shidan nan, at-tawbatu wal istiqamatu wat taqwa, as-sidq wal ikhlas wat tumaninatu. Daga nan kowa ya tuke kenan, sai dai wanda ya samu jagora daga cikin bayin Allah waliyai, ya bar kullu unasin bi imami. In ka samu jagora, to nan zaka shiga fadan Allah. Abin da zaka fara samu, al-muraqabatu, inna Allaha kana alaykum raqiba. Al-mushahadatu, na biyu kenan. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Daga nan sai ma'arifa, ala innahu fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Saboda haka kowa ya yarda da iliminsa a inda yake nan, kar ya ce zai wuce shiga ilimin mutane abin da bai sani ba. Duk abubuwan da ake yi nan na duniya yanzu, su internet, su menene, su satellite, su menene, yan adam ne suke yi. Ni dan adam ne, ba na iyawa, ban iya ba saboda ban karanta abin ba. Saboda haka abin da ba karanta ba, kar ka yadda ka sa kanka ciki. Allah yana cewa, wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kar ka bibiyi abin da baka san shi ba. In ka shiga abin da baka sani ba, to za ka sha wahala. Allah ya hana mutum ya shiga abin da bai sani ba. Abin da baka sani ba iri biyu ne. Akwai abin da baka sani ba ya dame ka, to fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi wanda suka sani in ku ba ku sani ba. Akwai abin da baka sani bai dame ka ba, Allah ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Wannan kar ka sa kanka ciki. Annabi na cewa min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Kai baka san dariƙa ba, in an tambaye ka dariƙa ce ba ruwana da ita, ku je ku tambayi su wane, su ne suka san dariƙa. Kai ba mutumin ma'arifa ba, an maka magana ma'arifa ce ban san ta ba, je ka wajen su wane, su ne masu wannan abin. Ya fi maka zaman lafiya. Amma ka shiga kai ta yi wa Allah ƙarya, kana jawo ayoyin da ba abin da suke nufi kenan ba, kai ta wa Annabi ƙarya, ka jawo hadisan da ba abin da suke nufi kenan ba, kana nuna mutane wai kana da ilimi. Abin da ake so mutum ya zama masoyin Annabi. Ya jama'a, mu zama masoyin Annabi Muhammad, mu zama masoyin Annabi Muhammad. Idan ka samu soyayyar Annabi, to komi ya samu. Idan wani ya fi ka mulki, ko ya fi ka kuɗi, ko ya fi ka farin jini, kai ka fi son Annabi. Wanda ya so Annabi ya gama da komai. Shehu Ibrahim Kaulaha yana cewa, ala jalisil mukhtar bil hubbi mu'ridan anil mili tati lil matari min fawqi. Ina baka shawara ya bawan Allah, ka zubar da komai ka je ka zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka rabu da komai, Ka je ka zauna wajen manzo Allah. In ya za a zauna da manzo Allah? Yace bil hubbi, da soyayya. Annabi ya ce almar'u ma man habba. To idan ka zo annabi kama ka koma wajensa, to dukkan bukatu sun koma ƙasa da kai, sai ka sauka ka nema ka wuce su. Na? To jama'a,
Sauran lokacin NTA.
Ya jama'a, muna muku wasiya, mu so junanmu, mu girmama junanmu, mu yarda da junanmu. Yanzu kowa ya dubi wannan jama'a duk gaba ke da ya ce ba musulmi ba ne, a ce in ji wa, a ce in ji wani malami na Kaduna. Kaga ai sai a karyata malamin a gaskata Allah da annabi, tun da yake jama'ar manzon Allah haɗe take kullum. Mu haɗa kanmu, abin da kiransa ɗariƙa istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Duk wanda yake son ya shiga ɗariƙa, zan faɗi sharadi yanzu ba shi ɗariƙa. Ɗariƙa Tijjaniya, Allah yana son ta, yana son mai yin ta, amma bai ce dole ba. Allah da ya kawo sallah ce dole, kitabun mawqutan. Da ya kawo azumi ce dole, kutiba alaikum siyamu. Amma da ya kawo ɗariƙa bai ce dole ba, ya ce dai yana so. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wazkuru llaha kathiran la'allakum tuflihuna wazkuru isma rabbika bukratan wa asila. Amma sai ce inna hadhihi tazkira, wa'azi nake muku. Wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Ɗariƙa ba dole ba ne, sai a wurin wanda ya ɗauka ita zama dole a kansa, saboda wani yuhu nuzuran mutane su cika bakacin su. Wa fu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Saboda haka duk wanda ya ce maka ɗariƙa ba su da kyau, ka tambaye shi, ka ce meye ɗariƙa? In bai sani ba, kai masa bayani, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Fatiha, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, neman malami wanda zai riƙe hannunka ya maka jagora zuwa ga Allah. Wannan su ne ɗariƙa, su ne ba kyau. Idan ya ce waɗannan ba su da kyau, annabi bai ba, sahabbai ba su ba, ya zama kafiri, ba a magana da shi. In ko ya ce a'a, ɗariƙa ba kyau, ba wannan abin ba, wajen ka ko san ɗariƙa, ai magana da kawai ta yanzu ta fi wancan muni. Ɗariƙa fa wani bawan Allah ne zai rena kansa, ya ji labari Allah ya faɗi darajojin waliyai, kuma Allah zai ba ceto a lahira bayan ya ba annabawa. To sai ya samu wani mutum wanda aka tabbatar waliyi ne, misalin Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir da sauran shehunan ɗariƙa. Sai ya je wajensa ko wajen wakilinsa, ya ce ina zo a sa ni cikin jama'ar Shehu Tijjani saboda in samu ceto ta hanyarsa. To shi mutumin sai ya faɗi sharuɗa wanda Shehu Tijjani ya bayar: cika alkawari, kulawa da sallah, girmama iyaye. Suna nan a cikin musulunci. To ya faɗi wannan, to bayan wannan ga aiki fa, dole za ka istighfari 200, 230 kullum, za ka yi salatin annabi 262 kullum, za ka yi la ilaha illallah 300 kullum, kuma za ka yi zikiri ran juma'a wajen faɗuwar rana. In ka yarda da wannan da sharadi, ka yarda da wannan aiki, shikenan Shehu Tijjani ya karɓe ka, kana cikin almajiransa. To waɗannan abubuwan da aka faɗa duka babu wanda yake laisa alai amruna, duk akwai umurnin Allah da umurnin manzo Allah cikin su. Allah shine ya ce fasta'in billah, Allah shine ya wazkuru la kaseeran la'allakum sallu alaihi wa sallimu. Kuma ba wanda yake man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, a duk ma minhu ne, babu ma laysa minhu a ciki, dukkan su ma minhu ne. Shine man sanna sunnatan hasanatan har zuwa ƙarshe, wato ɗariƙoƙi kenan. Man sanna sunnatan sayyi'atan har zuwa ƙarshe, wanda ya koya mutane kafirta musulmi, zagin waliyai, zagin zikirin Allah, shine man sanna sunnatan sayyi'atan. Duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya koya mutane alheri in suka yi shi, Allah zai ba shi kamar shi. Duk wanda ya koya mutane sharri, duk lokacin suka yi sharri, Allah zai ba shi kamar shi. Saboda haka duk wanda ya yarda da wannan sharuɗa na Tijjaniya wanda zan faɗa, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani. Kar ka bar kanka ba ka cikin ɗariƙa. Allah ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim wa man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma. Ranar lahira za a kira ko waɗanne mutane da sunan limamin su. Amma mutum ya makance a duniya, ya ƙi kama limamin da zai masa jagora zuwa ga Allah a ran lahira, to makantarsa ta lahira ta fi ta duniya. Wa man kana fi a'ma ko bi la ta a'ma wa adallu sabila. Saboda haka muna kira a karɓi ɗariƙar Tijjaniya, a samu istighfari, a rabu da zunubin da zai kona ka a kabari, kai salati annabi da zai baka masauki wajen annabi, ka samu la ilaha illallah da yawa, Wanda zai baka mutuwa da imani.